Ce ba sai aikin gwamnati ba, matasa kar da mu susuce, mu ƙirƙiri abin da za mu fita.
Mu nemi sana'a ko ƙarama ce, ba sai aikin gwamnati ba. Matasa kar da mu susuce, mu ƙirƙira abin da za mu fita.
Da farko sunan Ubangijin nan mai ba mu bai yi ƙoro ba. Ya algani mawadaci, ba wanda baka baiwa ba. Ka raba arzikinka ga bayi har wanda bai biyayya ba. Abin kaico, abin asha, wasu bayin ba su gane ba. A maimakon su nemi rabonsu kwance suka yi ba su miƙe ba. Wasu kau sun rena wanda ka ba su uku in ce ba su gode ba. Ga arziki a gida sun bar shi sun fita neman hababba. Karatun boko ya sanya mana girma.
Allah ya maka. Barka da fitowa.
Kama lafiya. Ya kuke? Ga mu nan dai ba da muke, amma tun da ka zo mun tabbatar komai zai daidaita insha Allah.
A'a, daga zuwa na shikenan kuma komai sai daidaita?
Ai ranka ya daɗe kake daidaita kowa cikin sakatariyar nan. Allah shi taimake ka.
To, Ubangiji Allah ya daidaita mana gabaki ɗaya.
Allah ya daidaita maka, in ya daidaita maka sai ka daidaita mana.
Kai kana nufin baka buƙatar Allah ya daidaita maka kenan?
Ba haka ba ne. In Allah ya daidaita maka sai ka daidaita mana. Duk sakatariyar nan kai kaɗai ke duba mu.
Gaskiya ne. To, Ubangiji Allah ya sa mu dace baki ɗaya. Ku yi haƙuri, idan na fito zan gan ku.
Ranka ya daɗe, wallahi baki ɗaya mu kaf babu wanda ya karya. Wallahi yau nake ciki.
To ai ko da mutuwa za ku yi, dole sai kun yi haƙuri na fito sana'an gan ku.
Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum. Barka da isuwa ne.
Yawa, barka da ya aiki.
Lafiya ƙalau.
Waɗannan mutanen da na gani kuma su waye ne?
Wai kwamishina ne ya turo su.
Kwamishina? Anya kuwa? Domin bai mana waya ba fa.
To ko za ka kira shi a waya?
Haka za a yi. Je ki kan aikinki, zan kira ki. Hello, Muktar. A'a, ka ga ban tashi ba wallahi, yanzu ma wayar ka ce ta tashe ni. A'a ba, lokaci yayi, a kaga ba za mu makara ba. Domin yanzun nan zan tashi in fito. Ko wanka ma ba zan yi ba, kuskure ma kawai zan yi na fito yanzu. Yawwa, to ga nan fitowa. Bismillah. Mai na kwana?
Lafiya lau.
An tashi lafiya?
Lafiya lau.
Kana can kana baccin lalacin ko?
Umma, duka ƙarfe 9 fa yanzu ba.
Oh, yanzu tadin da ne maka da asuba ba kai sallah ba, sai yanzu za ka yi sallah?
Na yi mana Umma, ina ɗan kwaskwarima ne saboda kin san na faɗa maki cewa yau ne zan koma wajen batun samun aikin nan.
Kullum shi kenan magana batu ɗaya shi kenan. To tsaya ka ji in gaya maka. Wallahi da tun lokacin da ka gama digiri ɗinka ka kama ai ka kama sana'a, da yanzu ka zama wani abu, da yanzu zancen ya canza.
Umma, na faɗa maki fa. Shi fa ne harkar neman aiki haka take fa. Idan ana yi ana yi, wata rana sai ki ga Allah ya sa an dace na samu.
To, Allah ya sa mu dace. Allah ya ba da sa'a.
Amin amin. Ai haka ma zan tafi. Umma.
Na?
Na gama, ni zan kama hanya. Zan dan samu 500 nan na ɗan yi kuɗin mota, ragowa kuma sai na riƙe in mun kai yamma na ci abinci.
Ba ni da 500. Sai dai akwai kuɗin hayar shago da Awal ya kana shagon baban.
A normal ma kenan Umma. Ai ba na ₦1,000 a ciki kawai.
A'a, wani 1,000 kuma? 500 ita zan baka. A taɓa abin da ya haka ya ce an je an mashi shagali da kuɗi, an mai facaka da kuɗi, ba zai yiwu ba.
Shikenan, ba damuwa, na yi maleji. Bara na saka kaya kamun kiɗa kuma.
To abin da ya sa na zo kenan, ko ba gaskiya ba? Kin kuma san mun yi ƙoƙari iyaka ƙoƙarin mu.
Ka yi haƙuri.
Dan bayan da za a yi ni ki haɗa da mai gidana. Ko ba gaskiya ba? Ha? Na gaya maki, ko ba gaskiya ba? Ha? Shi ne ƙarshe wannan. Bai ba ki toshe min wurin abinci. Na ma gaya maki. Duk yanda za a yi ki.
Umma, ki yi haƙuri mu shiga ciki. Mama, wai akan kuɗin hayan ne wannan mutum ya zo ya yi ta faɗa?
Dama mana magana kuɗin haya ce.
To yanzu menene mafita?
Maita ubanki ya tafi da ita. Tun da ya mutu bai yi aikin gwamnati ba, kin ga riga ya tafi da mafita. Kana da ilimi, ka tsaya ka yi aiki, ya ƙiya. To yanzu ga irin tunan ga halin da ya jefa mu ciki.
Mutum fa sai ya shekara 30 yana aikin gwamnati fa, wani ma sai a cinye fa, bai ma kai ga iyalan mamaci ba fa.
Wa gaya miki? Death gratuity ne shi ma wasu ke iba su ci, amma dole sai ya kai ga iyalin mamaci. Shi ne babban abin da ya sa kika ga na damu, ina son ki aikin gwamnati tunda kin yi karatu. To kamata ya ki tsaya ki aikin gwamnati, ki taimaki rayuwar ki, taimaki rayuwar 'ya'yanki.
Aikin gwamnati? To ai ba kowa ba ne gwamnati take iya ɗauka aiki. Duk wanda ya ce zai dogara da aikin gwamnati sai ya mutu bai samu aiki ba. Gurbi ɗaya a ma'aikatan gwamnati sai ki ga sama da mutum 100 suna neman aiki a wajen. Kuma a cikin mutanen nan mutum ɗaya za ta ɗauka.
To tunda ana addu'an Allah ji shi ke ce mai rabon guda ɗayan wa. Ba sai ki samu ba?
Kin ga mama, duk wannan zancen a bashi. Yanzu menene mafita tukunna game da kuɗin hayan nan?
Mafita ɗaya ce, in ɗauki gyale na in rufe kaina, in te in samu abokan ubanki su biya, in ba su biya ba kuma duk in ci mutuncinsu don ubansu.
A'a, ba za a yi haka ba mama. A gaskiya ba za ki je ki zubar mana da mutunci ba. Mutanen nan su ma ta kansu suke fa, su ma iyalan da ke gabansu sun ishe su da matsaltsalin da ke gabansu. Idan kuma kika je ba su baki ba fa?
Tun da ni ban samu mafita ba, ke gaya min wace ce mafitar take?
Sai na yi tunani.
Awalu.
Naziru.
Wannan mashin ɗin fa?
Jiya na siyo shi wallahi.
Ka saye shi?
Warai kuwa.
Awali, ina ka samu kuɗi ka sayi mashin?
A haba da Allah. Ka san fa ina sana'a.
Ba dai wannan gwanjan da kake sayarwa ba?
Shi mana.
Kai, kaga, Awalu, kada mu haka da kai, ka faɗan gaskiya, kadda ka je ka jefa kanka cikin wata hanya ta daban ta halaka ba.
Ko ɗaya wallahi. Kawai dai na siye shi ne domin in samu sauƙin zirga-zirga wajen sayar da kayana.
To yanzu abin da za a yi, ka yi ni Ministry of Works, ni ma in ɗan saka albarka in ɗana ko?
Zan kai ka ina
Yawwa, yawwa, Awalu, ka! Amma abin fa ya burge ni wallahi. City!
Wallahi.
Na shirya zan tafi.
To ka fito? To Allah ya bada sa'a. Allah ya bada sa'a.
Sai a yi ta mana addu'a.
Insha Allah. A da lafiya.
Wato Malam Rabi'u, mutane da dabara suke. Idan kana da shi su maka biyayya ka biya su. Idan ma baka da shi kai musu biyayya kuma shi ma ka biya su. Haka suke yi. Hau. Allah na tuba ni rayuwa da ka gani nan da gani ai komai.
Assalamu alaikum.
Musa an fito?
Yawa, barka da yawa.
Baba, na fito.
Allah ya bada sa'a.
Amin amin.
Eh, kai azama ka je saboda in Allah ya da inda ka fito da farin cikin nan to zaka je ka samu farin ciki ka da shi insha Allah.
Allah ya sa.
Kuma don Allah abin da nake so da kai, idan ka je ka biya ta gurin kansila ka ce ni ne na turo ka. Eh, Allah ya tsare.
To ai kenan.
Allah ya tsare ka ji? Allah ba da sa'a. Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Ina za shi?
Ha? Neman aiki za shi man. Baka ga takaddunsa a bayan kariyar kekensa ba a daure? Ai nan karatu ne fal cikin takaddun. Ai kwanan nan insha Allah za ka ga ana gindaya mota anan. Babban mota saboda ga Musa sai so nake zama kwamishina. Eh.
Alhamdulillah. To Allah ko dai ba kwamishina ya samu dai duk matsayin da ya samu dai a samu mai amfani.
Ai ni jikina ina bani yaron nan ba ƙaramin abu zai samu ba saboda ya zabga karatu fa. Ilimi ne fal a cikin wannan takaddun.
Muna addu'a Allah ya bashi matsayi mafi alfahari.
A to banda abinka ai baka ma sani ba. Ai ni so nake in Allah ya da kafin in mutu yaron nan ya minista, insha Allah sai ya yi minista. Insha Allah sai ya yi minista.
Allah shi yadda.
Ai kware kuwa. Eh. Ai abin da nake so da kai duk sanda za ka yi addu'a, in za ka yi wa ɗanka addu'a to kai ma ƙarami amma ba na ba ni na ɗan kai masa babban addu'a da ban masaki saboda ni babban rabo nake hango masa.
Alhamdulillah Allah shi
kuwa amin. Wa alaikum assalam.
Assalam wa rahmatullah.
Na gajiya.
Aiki.
Alhamdulillah.
Da Allah ina neman Malam Dahiru.
Iko Allah. Malam Dahiru guda biyu ke gare mu anan. Wane kake nufi?
Eh, Malam Dahiru na gidan Malam Bala.
To ai ko Dahiru ɗazun nan naga sun tafi unguwa shi da mahaifinsa. Za su je gaisuwa can mai addu'a. Wani abu ne?
Eh, mun yi magana da shi ne zan zo ya sama man hanya hayar gona domin in noma a wannan karkarar.
Gona? To ai faɗuwa ta zo daidai da zama. Saboda ko da ka samu ɗahirin ma ƙarshen ta dai guri na zai saboda mun taɓa yin magana da shi dama. Ni ina da gona wargajejiya wadda za ta iya ƙura a dakan nomanka. Ka dukkan iya ƙurewa a dakan nomanka a ciki kai gama nomanka ba za ka ƙure ta ba. Saboda haka in dai wannan ne ai magana ta zo.
Wai kana ne wace gone ta hayan kuka?
Ita fa. Eh, ita.
To alhamdulillah, Allah ya sa dai bata fi ƙarfi na.
A'a, wannan in ka je za ka gani kawai. In kana buƙata in haɗa ka da wanda zai je in nuna maka gonan nan, in nuna maka ga in taimaka shikenan, in ma ba taimaka ba dai za ka gani.
Amma ni ko ina ganin akwai ragon azanci cikin wannan al'amarin ba da hayar gona.
Ta me?
Ta ba da hayar gona.
Yanzu mutumin izo da harkar samun da zai samu, ni in samu, wani na ma i samu, amma kai ba za ka zaƙi ba ka taya ni murna, sai ka nuna baƙin ciki. Kai wato harka dai ba kai za ka samu ba shikenan, sai kai kundin bala a ciki ka kudindine ta ko?
Yanzu daga wannan ba da shawara shine zaka yi man wannan hawan ƙawara?
Na faɗa maka.
In abin misali ne, ka lura da cewa ni ina da gonaki guda uku. Ni da 'ya'yana muke noma su. Me zai hana kai, tunda kana da ɗa gashi nan wanda kuma baya da aikin yi, shi ya ka bashi ita ya noma ta mana?
Allah ya kiyaye. In gama kashewa yaron kuɗi, i karatunsa, i nemi karatu, i karatu, i samu takardunsa, zai samu aikin gwamnati, kuma sai in zo in ce yaro ya buge da noma. Mu ma da muka yi ba a san ranmu muka yi ba, yadda za mu iyayenmu ne suka samu. Saboda haka yaro na ba zai gona ba.
Yanzu daga shawara shine da Allah ya baka haƙuri.
To ka ji irin su ko? Ka ji ko? Ka ji yan hana ruwa gudu ko? Idan kana neman yan hana ruwa gudu ka gansu. Idan kana neman yan tsugudidi ka gansu. Idan kana neman sa'idinawa wanda ana ruwa suna ƙirga, to ka ga shugaban su, shine babban su. Kaga gona dai in taimaka kawai mu je nuna a sa a nuna maka mai ciniki ka biya. Eh, me sunanka? To Bello, yanzu zan sa a nuna maka gonan nan, kaji? Ka je ka ɗibi iya ɗiban ka. Eh, kakka damu. Yanzu nan zan sa. Shitu.
Bawan Allah nan da yake harara ta na wani ba sai ɗauka mutuwa na zo na gaya muku.
Ai yanayin shigan ka ne ake ka dinga. Shi ne ya sanyo kaya a wargaje. Ni wallahi na ma fara gajiya. Wallahi na gaji.
Na gaji. Kullum a fara sanarwa gidajen rediyo ko ina su ɗauka, a zo za a ɗauki ma'aikata, za a ɗauki ma'aikata, sai kun zo ku ko mutum ɗaya ba za ku gani an ɗauka a cikin ku ba. Haba, ni wallahi na gaji.
Haba Abakar, wannan abun fa ba fa ƙarya ba ne ba fa. Wallahi za a ɗauki ma'aikatan nan. Kuma ni na gaya ma za a ɗauka, za ka gani.
Allah ma albarka, ba kai kaɗai ba, ni kaina na gaza, wallahi na gaza, na haƙura wannan aikin ni dai daga yau. As from today now, I not try to come in this place for here. Even not sweet, so you not pay. Even sweet, we pay, you go pay at extra services the negative Tropicana. Wallahi, even if you try anytime, but I don't try to come this place.
Abin da nake son ku fahimta shine ba fa duk abin da mutum yake so yake samu far ɗaya ba. Sai a hankali a hankali, idan rabo ya rantse wata ran sai kaga an samu.
Kaga, an ji ba farar ɗaya za a samu, amma fa ya kai farar kai farar 190 muka yi. Ba mu samu ko kwa ɗaya. Duk wanda muke zuwa, kai shaida ne, kana ga da idanunka, duk wanda muke zuwa neman aikin nan da su ba taɓa ɗaukan ko mutum ɗaya ba a cikin mu. Don haka mu kawai mun gaji, za mu je mu canja layi.
To wannan ai Allah zaka faɗa ma, domin shine mai bayarwa.
Ƙarya kake, ƙarya kake, ba da Allah yake ba, da kai yake. Wallahi da kai yake, ba da Allah yake ba. Kai ni ma bare ka ba. As from today, I'm not try to come this place for here, the ministry.
To da kake wani maganan Allah, ai Allah shi mai ba da abun yi ne, ba sai aikin gwamnati ba.
Thank you.
Don haka ka je ka nemi wani ayyukan, sai ka ga Allah bai baka ba sai ka tsaya kana ta wani wannan. Amma ka cije ka ce kai sai aikin gwamnati, aikin gwamnati, aikin gwamnati.
Ah, to in ba aikin gwamnati ba wani aiki kake son mi? Digiri ne da kai fa. Kai ma digiri ne da kai. Ni ma digiri ne da ni. Ka faɗa min wani aiki za mu yi in banda aikin gwamnati.
Digirin za mu ci in gwamnatin bata ɗau aikin ta ba mu ba? Ba digiri ne da kai ba, wallahi ko tafki ne da kai gwamnati ba za ta baka aiki ba. Sai dai ka nema kanka. This is the best of selection for person. We selection the person, but we try to person. Person is a person is a peace. Silence a peace in Nigeria. It's almost 2000.
Shikenan. Shikenan, ni ina nan kan bakana, aikin gwamnati yanzu na fara neman sa, kuma insha Allah zan samu.
Wahala ko ta same ka.
Masinja zan ɗauke kan idan na samu aikin gwamnati. Kai masinja zan ɗauke ka.
Is even a period of prepared preparing. You know what I'm saying?
Mama, na yi wata shawara.
To, tani.
Ina son in fara sana'a.
To, wace sana'a kika samu?
Ina son in fara soya awara mai rai da lafiya a kan kwanar gidanmu da doya da ƙwai, idan hakan fa ya samu.
To nawa ne a cikin sana'a awara?
Nawa za ki samu a sana'a awara?
To ai da kaɗan kaɗan zan ɗan fara, idan na fara da kaɗan kaɗan na ga yadda kasuwan ta kasance sai in dinga ƙarawa. Kuma insha Allahu na san zai ma karɓu.
Ke ma irin duk abin da mahaifinki ya na ga alama shi ke son ki ɗauka ko kuma shi ke son ki fara. Ki dai rasa tudun dafawa.
Mama, ai Allah ne mai tudun dafawa. Na ga Alhaji na Funtuwa da ya rasu, ai iyalansa ba su tozarta ba, saboda sun kama sana'a.
Ko da ba aikin gwamnati ai ba sana'a awara yake ba kuma.
To ai ita sana'a nasibi ne. Tunda kin ga shi ma bai karatun boko ba, kuma ba aikin gwamnati yake ba, amma da yake yana da sana'o'i da yawa da yake yi, ai kin ga bai tozarta ba da shi da iyalansa.
Ke malama, ki dage ki nemi aikin yi kin ji. Ki hita a mutunce ki dawo a mutunce. Ya hiya miki tsugunniya bakin titi kina talla awara.
Ni dai abin da tunanina ya hango min kenan, amma ban san ke tunaninki inda ya hango ba.
Tunaninki gajere ne. Wurin tona mu asiri da kisa a riƙa zindan mu ana zagin mu ana yi da mu cikin unguwa ko?
Ai ita sana'a bata taɓa zama tona asiri ba, sai dai ta rufa. Kuma duk mutanen da suke gani ba daidai muke yi ba, to a gaskiya ba su da hankali. Na tabbata wata rana za su zo wajen mu su ne.
Ke malama, ki nemi aikin yi kin ji. Ki nemi abin yi, ki hita ki je ki yi aiki, ki je a mutunci ki dawo a mutunce. Ya hiye maki yin wannan aware da wani soya doya da kwai. Bai da wata mahita wannan. Ta.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ranka dai baka dai.
Alali.
Na ranka dai.
Ya ƙoƙari.
A lafiya lau ranka dai, lafiya lau. Lafiya lau ranka dai. Ca ne ba zan yi kasa a gwiwa ba tunda an tura an ce an kiraye ni in zo, na ce to han zo in cika alƙawari.
Eh to. Shawara nake so in baka.
Eh?
Shawarar da ban samu wanda zai bani ba a lokacin da nake kamar ka. Ka rabu da yawon neman aikin gwamnati, ka kama sana'a.
Ranka dai, wani aikin ka sama mun?
Ka san dalilin da yasa na baka wannan shawara?
To madalla.
Mutane da yawa a wannan zamani namu sun yi karatu. Idan aka ce a yi shela ana neman masu digiri, na tabbata mutum sama da 1000 za su bayyana kansu.
Wallahi ranka dai, na yi diguloma uku, na yi digiri shida. Neman aiki ministry ministry, babu ministarin da ban je ba. Kai in taƙaice ma zance ranka dai, duk wanda ya ganni ma a wani ministan sai ya ɗauka ma'aikacin gwamnati ne ni.
Idan aka ce ka tafi ma'aikatunmu, ka je ka leƙa su, ka samo gurbin mutum 20, na tabbata ba za ka iya ba. Ba wai kuma dan ba za a iya ba su aikin ba ne, a'a, sai dan gwamnati ba ta da ikon da za ta iya ba wa kowa aikin yi. Ba don komai ba kuwa, domin ba ta da kuɗin da za ta biya kowa.
To ranka dai, gwamnatin ta gaza ne?
Ba wai dan ba za a iya ɗaukan kowa aiki ba ne, sai don kasancewar gwamnati ba za ta iya ba wa kowa aikin yi ba, domin ba ta da kuɗin da za ta biya kowa. Amma idan sana'a za ka yi, ɗan jarinka za ka samu da kuma gurin da za ka sa kayan da za ka yi sana'a da shi. Idan kuma ka ce aikin gwamnati za ka je nema, sai ka yi shekara da shekaru kana ta yawon neman aiki, kana ta sintiri. Daga ƙarshe za ka zo ka yi ritaya, a zo a biya ka benefits ɗinka, ka zo ka saka shi a gaba. Idan ka fara ci wata rana zai ƙare. Yanzu bari in baka misali da kaina. Na yi aikin gwamnati shekara 30, na kuma yi ritaya, aka kuma biya ni benefits ɗina. Amma kuma ban iya wata sana'a ba. Sai 'ya'yana suka zo min da wasu tsare-tsare, sai na amince akan a sarrafa kuɗin. Na ɗauki kuɗi na ba su, su ma suka je suka shiga sana'a da ka, saboda ba su iya ta ba, ni ko ban koya musu ba. Yanzu misali idan aka ce a iya shekara da shekarun da na yi ina aikin gwamnati, me zan nuna?
Ba ina nufin aikin gwamnati ba shi da kyau ba, ba kuma ina nufin aikin gwamnati ni bai mun rana ba. Amma kuma ina son sanar da kai cewa sana'a ta fi garanti. Ka gane ko?
Eh, na gane Alhaji.
Amma idan mutum zai samu madogaro ba da aikin gwamnati ba, ina ganin shi zai fi masa alkhairi da daraja. Idan ka duba ma'abota wadata a duniya, za ka samu ba da aikin gwamnati suka dogara ba. Misali, Bill Gates ba ma'aikacin gwamnati ba ne. Sana'o'i yake daban-daban ya tara kuɗin da kake jin labari.
Haka ne.
Idan muka dawo nan gida Afirka, wane ne za mu kira? Sai mu ce Dangote. Dangote ba da aikin gwamnati ya dogara ba.
Haka ne.
Sana'o'insa yake yi, shi ma ya tara dukiyarsa.
Da mangal ma, da mangal ma.
Amma yanzu misali, idan ka ce za ka miƙe ƙafa ka jira aikin gwamnati, lokaci zai iya ƙure maka. Ka tashi ba komai. Ka gane? To dalilin kenan da yasa na kira ka domin in baka shawara, da fatan za ta yi maka amfani.
Eh, masha Allah.
To Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Na gode ranka.
Allah ya datar da mu. Allah ya datar da mu.
Na gode ranka. Ranka dai, an samu dan wani abu nan karya.
Baka karya ba kenan.
Wallahi ban karya ba.
To ka shiga gidana mana, sai su baka abin da aka dafa.
To, na yawa, na gode. Na gode ranka dai. Na gode.
Ga fa hanyar gidana can.
Amin wa alaikum salam.
Alai Sani.
Ah, Aja Walu. Assalamu alaikum. Ya gari, ya gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ya kasuwa?
Ah, lafiya lau, alhamdulillah. To. To alhamdulillah jawa. Sun cika ƙwarai.
Madalla. Sai an zo.
Na gode. Na Asabe.
Lalace.
Mutumin kafan likafa ta yi gaba.
Wa fa kenan?
A wani mana.
A walde da na sani?
Yanzu dila yake saya.
Dila?
Kwarai da gaske.
To fa.
To, kasuwa ce dai kai yadda kake yin ta daban. Ba sai ka zauna nan ba.
Ai ban ga ta zama ba Alhaji, dole in tashi tsaye ni ma.
Ya kamata dai kai wani abu kai ma.
Wallahi dole in tashi tsaye Alhaji.
Ka haɗa waɗancan?
Eh, na haɗa su.
Ai, jar uba, irin wannan kwaran kwatsa haka. A'a, yawa mutumi na zuba su. Eh, Abakar.
Daga na ka fito ne naka da ƙyar kamar da ƙyar kake tafiya.
Malam Abakar, dole ka ga in tafi da ƙyar, abin ne ya wuce kan mai shayi ya tafi gidan biredi.
Wa iyazu billahi.
Wato Malam Habu, ina Alhaji Abba, baban su Mansur.
Baban Mansur, eh.
Ya kula da irin sintirin da nake na kai kawo na neman aiki.
Eh.
Bawan Allah na ikira ni isa ni a gaba da imin zungureriyar huɗu ba. Ni dai da Allah ya sa da kwando a gurin. To ruwan hawaye za a ɗebi kamar 16.
Wai wace irin huɗu ba haka?
Magana ita gaskiya ta nutsuwa. Shi ma ba ya yi ritaya ba.
Eh.
An ba shi ɗan kuɗin da ake bayarwa in an ka kammala aiki shekara 30 na gwamnati.
Eh.
To in takaita ma zance, sai i kwashe kuɗin ranka ta kaf ba 'ya'yan su juya.
Shi kuma yana kallon su.
Babu kuɗin, babu jarin, babu aikin gwamnatin. An bashi daga shi sai jarida yake karatu. Da isa na a gaba sai ice min lokacin da yake da ƙuruciya irin tawa, shi bai sami mai bashi irin wannan shawarar ba, dan da an bashi shi ma da ya zama ɗan kasuwa, domin da Guliget ya zama ɗan kasuwa, ya zama mai kuɗi. Guliget ya Guliget, Guliget ya.
Bill Gates. Kika ce ba graduate ba?
Na I know, you know what I'm saying now.
Na gane.
If I say you call all the same now. I say Guliget da i kuɗi, da karatu i kuɗi, da aikin gwamnati i kuɗi, ɗan kasuwa ne.
Yes, na Dan kasuwa ne, da kasuwanci ne.
Aliko Dangote da i kuɗi, da aikin gwamnati ya kuɗi. Alhaji Dahiru Bara'u Mangal GOC da i kuɗi.
Da kasuwanci.
Ah, to shine sai ka matsa lallai sai ka yi aikin gwamnati.
Ba daidai ba ne.
To da imin haka sai na ce to babban ciwo na ɗaya ne, kuma ina ji kai ma ciwon da yake damun ka kenan.
Ƙwarai kuwa.
Rashin jari.
Ciwo ɗaya ne, cuta ɗaya ne take damun.
Na gode. Ba ka da shi, ba ni da shi.
Ƙwarai kuwa.
Ba mu da tsuntsu, ba mu da tarko.
Ba mu da tarko.
Ba mu da siɗi, ba mu da saɗaɗa.
Ƙwarai kuwa.
Mafita ɗaya ce, ko ka nemo ko in nemo mana.
Ƙwarai kuwa. To yanzu tunaninmu ya zo ɗaya.
Na gode.
Tunanin da nake tun jiya abin da ya hana ni bacci kenan.
Na gode.
Za ga na sako ta riga ta aya matsayi.
Allah sarki na
To yanzu haka nan ina zaune ina kallon su ne suna wasa, amma ban san ma me suke ba.
Allah sarki. A'a, ni da na zo na fahimta tunda ai na ji ana kwal kwal. Yanzu dabarar da za mu yi ɗaya ce. Ai shugabannin taimako a jihar nan tamu, a garin nan suna da yawa. Me zai hana mu tafi gurin 'yan kwamitin unguwa? Mutane ne masu daraja, kuma wannan kwamiti kwamiti ne wanda yake tallafa gwamnati ma ta ƙarƙashin ƙasa bata sani ba.
Kai mutumina. Rabon da kai tunani irin wannan tun jarraba mu ta ƙarshe.
Allah yo Allah na tuba.
Tun jarraba mu ta ƙarshe.
Malamin nan.
Gobe ya kamata mu je, don ka san gobe suna da meeting. Kaga sai mu je mu tarkata su a nan.
Mu je gobe salin alin mu same su.
Mu same su.
Mu sun kui da kai duk abin da suka ce tsakaninmu da su yas banda no.
Mu bi.
Kullum.
Mu bi.
Yawwa, in ca aka za a taka wuyan mu ma a wuce a ba mu.
Allah ya taimake mu. To yanzu kai kayi nazarin sana'ar da zaka fara?
Kware kuwa, ai harkar dillancin robobi da ledoji zan shiga in dinga narkawa ina tura Kano ana danno min kuɗi ina danna kaya.
Alhamdulillah.
Alƙur'an.
Alhamdulillah.
Kai.
To ni ma dama ina da nawa nazarin.
Alhaji.
Na yi nazarin harkar gurasa, ita zan fara.
Allah dai ya raba mu tafiya a awa 6 a mota.
Amin.
Mama, Allah ya sa dai an dace.
Aka dace me? Me za a data? Ubanki bai sa a ba ta abokai. Ina amfanin wa'annan abokan baban naki? Ba su da wani amfani.
Abin da nake ta faɗa miki kenan mama. Middin muka dogara da abin hannun wani da zai ba mu, to mun ɗauko hanyar tozarta kanmu. Gara mu harhaɗa abin da ke hannunki mu neman mu kanmu mafita kafin a zo a tozarta mu. Mu samu gida ne ko da ɗaki ciki da falo mu kama. In ya so sauran sai ki bani in dinga juyawa, za ki ga fa'idar haka ɗin.
Eh, nema ki asirin mai toni kenan.
Ba haka ba ne ba. Inda asirinmu zai tono idan an zo an fara kwasan kayanmu ana fitar da shi 'yan anguwa suna gani, to nan ne asirinmu zai tono. Amma middin muka tashi da kanmu za a yi tunanin canja gida za mu yi. Amma ki yi tunanin haka ɗin ki gani.
Shikenan. Na yarda da haka ɗin. Ba matsala. Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Yana ciki?
Mada, ka farka? Sannun ku dai. Ya aka yi? Ana zuwa makarantar ku? Ana kuma yin aikace-aikace a gida? A to wannan yana da kyau. Kun dai tabbatar kuna zuwa?
Muna zuwa makaranta.
To ba dalla. Bari a ɗan ba ku wanda za ku.
Shekaru irin yawa ranka.
Ya me na faɗa? Me na kokowar kuma? Me na kokowa?
Kai, ku je can a raba.
Musa? Ka zo ashe? Ya ƙauyen naku?
Lafiya ƙalau ranka ya daɗe.
To ya aka yi?
Ranka ya daɗe, dama magana aikin nan ne da ake ɗauka a Ministry of Works.
Na'am.
To na je yau, na je jiya, na je shekaran jiya, na je kuma an cika.
Na'am.
Screening ɗin mutane da yawa, sai na fuskanci cewa idan har mutum ba shi da wani a wurin, to zai zo ya gama zamansa ne kuma bai samu abin da ake so ba. Shine sai na ce bara na zo na yi kamun kafa a gare ka. Wala Allah kai ka wuce min gaba ka sa ni daga cikin waɗanda vacancy ɗin da za a baka.
Haka ne. To Bishir ɗan gidan Jaru mai ɗan wake ya zo nan shekaran jiya akan wannan batun. Abin da na gaya masa shi zan sake tisa maka a halin yanzu. Wato Musa, batun aikin ko wannan aikin da ake nema ba zan iya maka komai a kai ba. Saboda me? Ni ka sani ba na yaudara. Abin da zai yiwu shi nake faɗa. Abin da zai yiwu kuma zan faɗa, ba zai yiwu ba. Mai girma gwamna ya yi wato ya yi gargaɗi ƙwarai da gaske cewa a yi adalci wajen ɗaukan ma'aikata a wannan aikin. Saboda haka babu yanda za a yi a ce an ɗauke ka kai.
Ko kuma irin abin da aka saba yi a da, a shiga ɗaki da wasu a rufe ƙofa, a raba vacancies, a kuma raba ga wasu manyan mutane ko wasu hanshaƙai masu faɗa aji. Gwamna ya hana wannan.
Shi Masari?
Eh, gwamna Masari ya hana wannan, ya hana irin wannan kama kare a gwamnatinsa. Saboda haka dole ne yanzu ka koma can inda ake interview din da tantance mutane, a tantance ka. Albashi in ka samu, falillahi hamdi, idan baka samu ba, to wannan wani abu ne daban. Kuma ina so in shaida maka da babban murya cewa babu wani mahaluki a wannan gari ko a wannan karamar hukuma ko a wannan jiha da ya isa ce zai taimaka maka samu wancan aiki. Kun ma ya faɗa, wallahi tallahi ƙarya yake yi. Kai, hatta gwamna da kansa ya faɗa, ya ce kuwa ko ɗan cikinsa ne ya ji labari yana neman wannan aiki, to shi ma dole ne ya ji a tantance shi. Wannan shine gaskiyar lamari.
Haka abin.
Haka abin yake. Saboda haka abin ne da yawa.
To ranka ya daɗe, ni dai ina kamun kafa gare ka. Zan kawo takarduna, ga su nan ma duk inda nake ina tafiya tare da su.
Ya Musa, Ya kake so ka zama talasurin ƙarfi da yaji ne?
Kowane irin aiki ne, ranka ya daɗe. Ni a nema mu.
Eh, ya ke so ka zama talasurin ƙarfi da yaji? Ana cewa ga yaƙi, kana cewa ga ƙura. Akwai mutanen da suka isa da ni, suka bankara, suka kawo takardu a gida bana nan, suka kai ofis bana nan, aka kamo su sun fi 150. Kowanne na same shi nakan gaya masa wannan abin ba zai yiwu ba. Jama'a sun yi yawa, kuma gurbin aikin ɗan ƙalilan ne, to ya kuke so a yi? So dole ne a yi a fara wani tunanin ya kowa zai samu wata sana'a da zai tsaya da kafafunsa. Abin yawa gwamnati yawa. Da haka bara in baka kuɗi ka shiga mota, amma ka fara komawa can tukunna a gama da kai, sannan ka wuce ƙauyen.
Amma ranka ya daɗe, sabon layi zan ƙara bi fa in na koma.
Dole ne ai, da me hana ka tsaya? Yanzu cancanta ake bi, komai ana so a ɗora shi ne a bisa ƙa'ida.
Allah sa mu dace.